دائما صلاة وتسليم تنفي لنا الغينا. الله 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 الله
الله
الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله الله اللهم صل على سيدنا محمد.
ما شاء الله، الحمد لله، الحمد لله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. حرف الهاء. حياتي لخير الخلق من زهزه الغينا ومزق أهل البدل إذ زخرفوا المينا. Shehu radiyallahu anhu ya ce hayati, rayuwa ta gaba ɗaya ta tabbata ne li khairil khalqi, ga fiyayyen halitta. Mana shi rayuwarsa duka ta manzan Allah ce, ba shi da komai a cikin rayuwarsa. Shi yasa ka ga duka duk inda lokacin inda ka gan shi ko a ina ne, to tunaninsa yana wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma in ka gan shi a wata ƙasa, to yana so zai tafi ziyara Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ya dawo daga can ko zai tafi can. Haka rayuwarsa ta ƙare duk gaba ɗaya rayuwarsa. Man zahazaha ghaina shine wanda ya nesantar da mana shamaki, wani abu wanda zai rufe ka ya hana ka samun abu. Asali kamar an ce girgije ne, daga gaimu ne gaina ɗin nan, daga gaimu girgije, kashin shi yake zuwa ya rufe abu. To wai abin da yake rufe zuciyar mutum ta zama baya riskan Allah. Shi dama Allah ana riskansa ne da zuciya ko fa inna la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. In dai zuciyarka ta samu haske, to shikenan ka riski Allah. In aka samu matsala kuma, to shikenan ba za a samu. Shi yasa za ga mutane da yawa muminai, wasu makafi ne, amma bai musu matsala ba wannan makantan, saboda zuciyarsu tana gani. To shine ghainu din, abin da yake rufe zuciya ya hana ka riskan Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma kaman kwantsa ne, har yanzu zai rufe idan naka. Wa mazzaqa ahlal budli iz zakraful maina. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya keta mutanen nan na barna iz yayin da zakraful maina suka ƙawata ƙarya. Mutane sun ƙawata ƙarya kawai, suna nuna shine wani abu, kuma ba shine wani abu ba. Gaskiya ita ce gaskiya. To manzo Allah da ya zo sai ya kekketa su, ma'ana ya yaƙe su. Kazalika amrul haqqi wal badlu zahiqun wa ashkuruhu fi maizi al ghaina wal aina. Kazalika, shi ya ce haka nan amrul haqqi, al'amarin gaskiya yake, wal budlu zahiqun, shi barna mai tafiya ne. In gaskiya ta zo, wa qul ja'a al wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa. In gaskiya ta zo sai barna ta tafi. To manzo Allah da ya zo, kafin zuwan sa ya samu duniya cikin bata, da ya zo sai ya tafiyar da wannan barnan, sai aka samu shiriya ta tabbata. Wa ashkuruhu, Shehu ya ce ina gode masa, fi maiziyal ghaina wal aina, cikin bambancewa na da ne tsakanin gainu da ainu. Mana gainu shine gairu kenan, gairiya, gairu da gairiya duka. Mana kai kai ne gairu, gairiya kuma waninka. To duk da kanka da wasu duk ka kore su ake su, mana ka kore su ka samu ainu. To shi yana gode wa Allah ya kore duk wannan, ya riski ainu. Fashauƙi li Abdullahi Ahmad Sayyidi Muhammadin al-Muktari Azzaza har raina. Yace shauƙi na, bege na zuwa ga Abdullahi shine Annabi sallallahu alaihi wasallama, Ahmad Sayyidi shine Ahmadu wanda yake shugabana. Nana sayyidu, in an ce sayyidu dama asali sirrin sunan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, shi sayyidu ba. Dama duk wani abu yana da sirrinsa. Akwai abin da ake cewa wannan suna ne na zati, wannan suna ne na martaba. To yawanci abubuwa suna da su, a ce wannan sunansa ne na zati, wannan kuma sunansa ne na martaba, sallallahu alaihi wasallam. Duk inda kaga an sa sayyidu ko a cikin wani salati ne, to asali daga Salatul Fati. Wani babban shehi ya taɓa gaya min, ya ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ɗin da ka gani, duk inda ka ganta in ba cikin Salatul Fati, to ta aro ne daga Salatul Fati, asali daga Salatul Fati aka samu. Shi yasa aka ce salati ne wanda aka same shi daga wajen Allah. Ba wani abin mamaki.
Wani bawan Allah, Sheikh Muhammadu Bakari ko jikan Sayyidina Abubakar ne, ya zauna ne shi yana roƙon Allah, ya ce: "Ya Allah, ina roƙonka, na ga salatoci da yawa a duniya, amma ni Allah ina so ka bani wanne ne shugabansu. Duk abin da ka gani akwai shugaba, me shugaban salatai?" Shi abin da yake nema kenan. Kuma a haramin Makkan nan fa ya zauna, ya shiga halwa, yana ta ibada, yana shekara aka ce 30 fa yayi, ba shekara ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Ka san abu a wajen Allah haka kawai ka samu abu a wajen Allah? A ina, ai dole sai an tsaya. Wallazina jahadu fina lanadiyannahum subulana wa inna Allaha lamal muslimin. Shi Allah ya ce in.